Ɗabi'u guda biyu ba, shine ɗabi'a kunya da mutunci da kuma ɗabi'ar rashin ɗaga murya ko rashin ladabi ga wato mazaje. Wannan ɗabi'un Allah Maɗaukakin Sarki ya ce na mata ne. To in muka cire muka bar su, to gaskiya to zarta ta zo kenan. To tana da ɗabi'un nan suna tare da ita, hatta mahaifinta wanda ya kamata ma ta iya gaya masa komai, amma bata faɗa masa buƙatar da damuwarta ba. Tarbiyyar nan da take da ita tana tare da ita. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji daga gurin mijinta, ya ce to ku je, zan zo in sanar da ku abin da ya fi haka alkhairi, abin da ya fi haka alkhairi. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su abin da ya fi abin da suke tambaya alkhairi. Shine da ya gaya musu cewa su yi tasbihi 33, su yi tahmidi 33, su yi kabbara 34 a duk lokacin da suka zo wato kwanciya baccinsu. Abin da ya sa na kawo mana wannan kuma nake faɗa mana yan uwa shine cewar mu gane ashe iyaye suna taimakon 'ya'yansu. Har ma ga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda dama ya ce khiyarukum khiyarukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Shi ma ya taimaka wa 'yarsa, bal ma ya bata abin da ya fi alkhairi. Domin lokacin da kike neman taimako ko abin sana'a ko na abu, kina tunanin gyara duniyar ki kawai, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bewa 'yarsa taimako da mijinta da abin da zai zama alkhairin duniya da lahira. To ni dai ina yi mana ishara ne iyaye cewa Allah fa ya hore mana kuma muna da halin da za mu iya taimakawa 'ya'yanmu. Amma kamar wannan wato a siffa da aka faɗa cewa mu naƙisatu dinin wa aqalin, tana sanyawa maimakon mu yi amfani da abin da Allah ya ba mu ta wajen abin da zai fi yauƙaƙa. Duk wacce ta gina 'yarta ta gina kanta. Kin huta, aiki ba za ta rinƙa miki je ki dawo ba. Sannan kin huta, wato ba za ki rinka jin ƙorafe ƙorafe ba. Sannan asirinta ya rufu, ba a san cewa ita ce take da shi ko mijin ne yake da shi ba. Za a zauna lafiya. Amma baki wannan ba, sai ki barbaɗar da kuɗinki a wajen fati, a wajen walima, a wajen waye, ai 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 faɗa, ai ai suna, ai wane ya ji, ai duniya ta sani, ai waye. To dan Allah idan an gama, me ya amfana miki? Idan ba fata ake bala Allah, lokacin da auren aiki ya mutu kwarab kwarab ta dawo gida, aka ɗebo tarkacenta suka dawo gida. To waɗannan da kika gayyato kika nunnuna musu yan midiya ɗin nan, me za su amfana miki a irin wannan lokacin? Wani kwanciyar hankali uwa take da shi ko uba idan ya zama da ba su shimfiɗa wa 'ya'yansu hanyar da za su zauna lafiya a gidan mazajensu ta hanyar tarbiyya, ta hanyar karantar da su addini, ta hanyar nuna musu cewa aure ibada ne, aure rayuwa ne, aure neman yardar Allah ne, hanyar shiga aljanna ce? Idan duk ba su yi musu wannan ba, to wani kwanciyar hankali suke da shi idan 'ya'yan wato ya zama na cewa ba su je gidan da irin wannan foundation din ba, ba su je gidan da irin wannan ginin ba, sannan ba su saka a cikin zuciyarsu neman yardar Allah suke yi ba, kuma da suka je abu kaɗan ya zama ya fitine su, bal zaman ma ya gagare su. Idan sun dawo su iyayen, me ribarsa a cikinsu? Sannan yana da kyau 'yan uwa mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, a nuna musu cewa wato mazaje suna gabansu, ba su ne suke gaban mazaje ba. Ta hanyar da za ki musu wannan shine ke ma kanki karatun da kike zuwa ana miki a islamiyya ya zama kina aiki da shi, mijinki kina girmama shi, sannan kina kuma kwatanta tarbiyyar da ake koya miki. In Allah ya so ya yarda, ko auren aiki kika tashi aikin ki kaɗan ne. Amma saboda wani lokacin ba idan ina muna na mana zato ba yan uwa, ina faɗa mana gaskiya, ina mai gaya wa kaina kuma sannan ina isar muku. Wani lokaci muna zuwa islamiyya nan ne kawai don kada a ce ba ma yi, domin aikin daban mu kuma daban. Amma inda a ce duk abin da ake karanta mana shi muke aikatawa, gaskiya in mun tashi auren da 'ya'yanmu aikin mu zai ragu. Amma saboda abin da kike yi daban, irin tarbiyyar da yarinya take gani kina yi wa babanta daban, to ke kuma in ta je gidanta ba kya so ta yi haka, dole sai kin zo kina neman waɗanda za ki haɗa su da ita, a koya wance ta zauna, a yi mata nasiha, ku yi mata faɗan da za ta ji, wane ne wane ne. Lokacin da za a aurar da ya a tsawon wannan lokaci, kwana 3, kwana 7, wani abu makamancin haka, ya yi kaɗan matuƙa a sanar da ita cewa wato ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Tana iya yiwa yayi kaɗan matuƙa a gaya mata cewa walin rijali alaihinna daraja, ta fahimta.
Yana iya yiwuwa matuƙa ta kasa gane cewa ita naƙisatu dinin wa aƙalin ce, don haka miji shine a gaba. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Wastashhidu shahidaini min rijalikum, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra." Da wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa wato mazaje hatta hankali wato da zurfin tunanin da sanin abin da zai je ya zo sun fi mata. To in dai a tarbiyyar ki baki kwatanta haka kina saurara wa miji ba, muryar ki ta zamo ita ce a ƙasan tasa, biyayyar ki ta zamo a gare shi, saurarawa a gare shi, to gaskiya kwana 3 na biki, kwana 7, kwana kaza, ba lalle ya zama ya isar ko ya gamsar da za a gaya wa yarki kuma ita ta ɗauka ba. Ke bil haƙƙi ma cewa yaro ya fi ɗaukan tarbiyyar da ya gani ana yi sama da wacce ake faɗa masa. Kuma Laraba suna cewa, "Kaifa ma yakunul murabbi haka za yakunul murabba." Duk yanda kike, wallahi ana fatan ƴarki za ta kwatanta wannan. Don haka duk abin da zaki ce wasu su gaya mata, sai ta fi tasirantuwa da abin da ke kike yi. A nan nake fata 'yan uwa, mu ma kanmu mu yi haƙuri, mu sauke damuwarmu, mu koma zuwa ga Allah mahaliccinmu, domin guri bai ƙure mana ba. Mu gyara tarbiyyar gidajen aurenmu, domin in dai gidajen aure suka gyaru, to in Allah ya yarda gaba ɗaya al'umma ta gyaru. Kuma in dai har kika zama cewa kin bi mijinki da gaskiya, to da yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko da mutuwa kika yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawari baya tozarta ladan masu kyautatawa, kuma zai biyar da wato wannan nagartar taki akan 'ya'yanki. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ba mu labarin yanda wani mahaifinsu ma baya nan ya rasu, amma Allah ya ƙi wato al'amarin yaran nan ya tozarta. Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mutanen da suke masu daraja, su suka fi ma sauran waɗanda suke rayuwa a cikin wannan zamanin daraja, domin annaba su ne a gaban sauran mutane, da kuma wato wani bawan Allah salihi. Allah Maɗaukakin Sarki ya turo su suka zo takanas domin su kula da haƙƙin waɗansu bayin Allah. Allah Ta'ala yake cewa, "Wa kana abuhuma saliha." To da wannan nake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kwatanta nagarta, ya sa mu zama masu biyayya ga mazajenmu, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga su nan, hamilatun walidatun muti'atun, laula ma ya'tina ala azwajihinna la dakhala musalliyatihinna aljanna. Da kuma faɗarsa da yake cewa, "Iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafizat farjaha, qila laha udkhulil jannati min ayyi abwabin shi'ti." Da kuma faɗarsa da yake cewa wata mata yana mata mai wasiya, yake cewa, "Fanzurna aina anti minhu, fa inna ma huwa jannatuki wa naraki." Idan har kina son yarki ta zaman aure, baiwar Allah, ki fara gyara zaman aurenki da ke da mijinki. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka gyara halayenmu da zuciyoyinmu. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon kwatanta biyayya gare ka a cikin wato rayuwarmu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki, kai mana gamdakatar ɗin samun ƴaƴaye na gari, waɗanda su ma za su yi zaman gidan aure su samu dukkan alkhairin da ake samu a cikinsa. Wasu abubuwa na wato fitintunu na zamani da wasu abubuwa na wato musibu da abin da suke janye hankalin yara, ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna tuba zuwa gare ka, ka yi mana rufin asirin da za ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Allah Maɗaukakin Sarki, ka bar mu naka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari lacca akan zamantakewa da kuma tarbiyya daga malama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mata albarka, ya kuma sa abin da muka ji mu yi amfani da shi. Allah ya saka wasu malama da alkhairi da wannan tafsir da koyaushe suke ta mana. To alhamdulillah, yau dai ba sani ba, na ga kamar ko an cika ne ko ido na ne. Duka 'yan nan anguwan ne kuma? Ikon Allah. To da Allah muna son shugabanni matan nan a ɗan samu takarda da biro bayan tafsir ko gobe haka, a rubuta mana sunayen duk wacce take da tsayayyen sana'a, tsayayyen sana'a ko ɗinki ko saƙa, ta iya kuma ƙwararriya ce abun, ta rubuta sunanta da phone number ta a bawa Uncle Amadu ya ajiye mana. Amma sai bayan sallah ne za mu kira mu yi ɗan sana'a kan shi, an gane? Yanzu ɗin kusan in an tashi ɗin da rana. So insha Allah za mu yi ƙoƙari wannan. So ba sani ba ko da akwai 'yan tambayoyi. Akwai dai malama da ta ce wai da Allah tana son a ɗan Taimaka malama ta ɗan yi tsokaci minti 1 akan marayu da kuma muhimmancin taimakawa marayu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika maraici yana cikin abubuwa na kaddara da Allah Maɗaukakin Sarki yake wato rubutawa akan bayinsa, domin dukkaninmu muna da ajali. Allah Maɗaukakin Sarki yana tafa iza ja ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Dan haka maraici wato ba wani abu ba ne na mutum ya zaɓa ba. Dan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga al'umma da cewa su kyautata wa marayu, su kyautata wa marayu. Allah yana cewa fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana wato yi mana wa'azi inda yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a cutar da maraya ko a tozarta shi, ya yi umarni da a kyautata masa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya mana wa'azi da cewa mu tuna cewa da a ce mu ne muka bar wannan marayu ɗin a bayanmu. Kenan lokacin da kike ƙoƙarin ba wa maraya gudunmawa ko taimako ko kai masa ɗauki, to bayar Allah ki rinka sakawa a ranki, tana iya yiwa yau kin bashi taimako da safe, gobe da yamma 'ya'yanki za a bewa. Don haka kenan abin da ya samu waɗannan su ma zai iya samun mu, zai iya samun bayan mu. Kenan in mutum zai yi, yayi yana mai neman yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana kuma mai wato jin tausayin waɗannan marayu ɗin, yana ba su da kyautata ba yana ba su da wulaƙantarwa ba. Sannan a cikin ɗan minti ɗayan da aka ce in yi bayani, da Allah ina jawo hankalinmu cewa mu rinka haɗa ƙarfi da ƙarfe a wajen taimakon marayu, ba da irin abin da wato kawai zai zama na lokaci ne ba, kamar a ce da azumi an yi wa maraya ɗinki. Mu yi musu irin taimakon da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wato karantar da mu, ya tarbiyantar da al'umman nan, shine cewa a cikin mu a samu wanda za su iya ɗaukan nauyinsu. Muna kuka da cewa yara suna ta lalacewa, yara suna zama kaza, yara kaza, amma kuma wato mu ɗin ba ma ginowa marayu da sauran yaran da ba su da galihu, wato mu musu gini, musu wani foundation ɗin da zai zama cewa mun riƙe hannuwansu, in Allah da ba za su tafi zuwa ga waɗannan abubuwa na barna ba. Don haka maraya ba kawai yana neman abincin da zai ci da azumi ba ne ba, maraya ba kawai yana neman rigar da zai saka ranar sallah ba ne ba. Baiwar Allah, maraya yana buƙatar kulawa ne da irin kulawar da ke yanzu yaranki suke samu, hatta da wato a tsaya a sa ido akan tarbiyyarsu. Saboda haka idan mutum ɗaya ba zai iya ba, mun gaza ba za mu iya ɗaukan maraya ɗaya kowa ya jefa a cikin 'ya'yansa ya haɗa da su ba, to mu haɗa duk yanda za mu iya bayan Allah. Wallahi mu nufi Allah Tabaraka wa Ta'ala da yin wannan, mu ɗauki nauyinsu a wajen yadda za mu kula da abincinsu da abin shansu da suturarsu da karatunsu da kuma ina suke shiga ina suke fita. Da yardar Allah wannan zai taimaka mana a wajen wato rashin lalacewar al'umma, domin duk wanda kai masa falala kana da damar da zaka iya masa tsawa. Duk wanda ka kula da shi yana yaro yana ganin kimarka da darajarka, amma aka yi wa sarere da su haka ɗin nan, to gaskiya lokacin da suka zama bayan da ake so ba, tana iya yiwa wato ya zama cewa mun zo mun yi fargajaji. Allah ka tsare mu daga yin fargajaji. Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu ikon taimakawa marayu, domin ko ba komai taimakawa maraya hanya ce ta shiga aljanna. Wani bawan Allah littafi ya gaba ɗaya ce al-yatim tariquka ila aljanna, wato maraya shine hanyar ka ta tabbas zuwa ga aljanna, saboda Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna, kuma ya dan buɗe tsakanin yatsun sa, ma'ana zaka samu maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda ɗaukar nauyin maraya. Allah ya samu dace.
Akwai kuma tambaya guda biyu. Ɗaya ta ce, da Allah malama, shin idan mace ta nemi ta raba 'yarta, ma'ana uwa ta nemi ta raba 'yarta da mijinta, amma sai 'yar ta ƙi biyayya ga mahaifiyar tata, akan hakan idan uwar ta tsine mata, ya matsayin tsinuwar?
Da a fatan uwar kirki ta nemi raba yarta da aurenta. Idan kuma har ya zama na cewa ta nemi ta haka din, to gaskiya yar ba za ta bi ba, saboda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Ba a yi wa wani abin halitta biyayya in dai abin a cikin saɓan Allah ne. Yawwa, matuƙar an duba an gani cewa ba ta da hujja ita wannan uwar akan abin da take faɗe, to idan yar bata mata biyayya ba, bata yi saɓan Allah ba, kuma Allah wanda baya zalunci misƙala zarra ba zai wato kama ta ko kuma ya zama cewa tsinuwar ta faɗa mata ba. Amma duk da haka ina mai yi miki nasiha baiwar Allah, kar ki yadda ya zama na cewa wato ita ma uwan nan kin tozarta ta ko kin wulaƙanta ta. Ki ɗauki wato haƙurin yi mata biyayya a wajen kyautata mata da kuma jure duk abin da za ta rinka faɗa a gare ki. Sannan kuma wani saƙonni na bayanin cewa ke za ki iya haƙuri ko kuma wannan ba wata matsala ba ce, yana zuwa gare ta ta hanyar waɗanda za ta iya saurara su. Kenan akwai wani lokacin da ita uwa ba za ta saurare ki ba, tana miki kallon cewa ke yarta ce, amma wata babba tata ko misali ita yatta ko kanwarta ko yar uwarta ko gwaggonki ko innaki ko dai wani abu makamancin haka ko ƙawa ma, za ki iya zuwa ki je ki kai mata kukanki kuma ta yi wa uwan nan nasiha ba tare da ta nuna cewa ma ke ce kika gaya mata ba. Wala Allah ta hanyar haka sai a samu a daidaita, saboda babu daɗi ko da ke da uwar ku rinka samun matsala. Allah ka daidaita tsakaninmu da al'umma.
To assalamu alaikum warahmatullah. Wannan kuma ta ce tambaya na kan ya wadatar.
Malamai sun yi bayani cewa hadisin nan wanda matar da take rashin lafiya, jinin rashin lafiya, aka ce wa fakana taktasil inda kulli sala, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya umarce ta ba, ita ce dai take yin haka din. Saboda haka ke idan har kin yi wanka a daidai kwanakinsa da ya cika, ko kuma a daidai lokacin da shi jinin hailan kika gama gane shi cewa wannan yanzu da ya zo ba na jinin haila ba ne ba, to abin da zaki shine yin alwala a lokacin kowace sallah, amma ba sai kin wahalar da kanki a wajen yin wanka ba.
Wannan kuma ta ƙarshe ta ce, malama barka da warhaka, malama ina so ki min wata alfarma, dan Allah ki min hanya mana Malam Aminu Daurawa ya tafi min da yaro na maraya ƙwaya ɗaya saboda in samu ya yi karatu, saboda bayi da mai biya mai kuɗin makaranta. To wannan tambayan an san shi dai mu 'yan kwamiti ya kamata mu yi, ba malama ba. Ita malama karantarwan kawai take yi. Mu 'yan kwamiti muna da kwamiti a nan wajen Jan Kai na Da'awa and Relief Organization. Duk wacce take da marayan da ba za ta iya kulawa da shi ba, to can ake zuwa a yi rajistan shi. Haka muna 1,000 da rabin kuɗi. Biyar. Kun ga kenan in aka ce malam zai rinka ɗaukan 1,100 ko kuma bayan 1,500 a ɗauki ɗaya a kai, su 1,500 kuma a bar su a Gombe, kamar ina gaba mu ɗan yi muna kula da su. Ba laifi, Allahu alamu, amma dai ina ga kamar gara a je council ɗin, office ɗin yana bayan Jan Kai ta yamma, za ku ga rubuta Da'awa Relief Organization. To wacce take da wannan yaron ta mishi rajista a wajen, ta faɗi matsalolinta. In ba yi da uba, uban ya rasu, mukan ɗauki ɗawainiyan shi. In uwar ba ta da hanyar da zai iya da za ta iya taimaka masa da kula da shi ko kuma 'yan uwanta, so ta je ta yi, za akwai fom ɗin da za su bayar ta cika. So in abun bai fi ƙarfin su ba, wani sukan taimaka da kuɗin makaranta, wani sukan taimaka da kawai kayan sallah. Kun ga 1,500 da yawa. So wayan sun akan musu dai kawai mata sara daga yanda aka cika fom ɗin ake gane me girman matsalolinki. Amma mai uwa da uba gaskiya ba cika ɗaukan yanayin shi ba, sai dai wanda uban shi ya rasu. Kusa wanda uba ya rasu shine maraya, amma wanda uwa tana da rai amma ba ta da iko, to bai zama total marayan ba, amma kuma tun da ba ta da ikon kula da shi muna karɓan su. Kenan ba sai uwa da uba ba, in akwai uwar amma ba za ta iya ba. So yawanci gaskiya mukan je in yaro ma bai fi shekara 4 ko 5 ba, wani lokacin sukan ɗauka su kai shi gidan tumfure ɗin nan. So da Allah a yi haƙuri, wadda take da wannan tambayan ta je ta ko ta zo ta samu Uncle Amadu, zai mata kwatancen wajen, sai ta je ta cika fom ɗin. Insha Allah za su yi ƙoƙari su taimaka mata ba tare da dole an yi alkawarin Za a ce mishi dole ya ɗauka ba. Kusan yanzu idan aka ce an ma mutum ɗaya hanya, to sauran ma za su ga su ba kula da su ba.